Majalisar namu ba ƙaramin albarka yi ba, kuma sai ya shammace mu dan da za mu sanar yau, kamar yadda nake cewa ma sanar za mu yi karatu ma. Allah ya saka mar da alheri, kuma masallacin mu mun ji daɗi sosai da halartarsa. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaisuwa ta girmamawa gare ku mahalarta wannan majalisi mai albarka a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Al-Faruq, unguwa uku a nan birnin Kanon Dabo, inda malaminmu Fadilati Sheikh Abu Ubaida, Dr. Abdulkadir Ismail, hafizahullahu azza wa jalla wa ra'ahu wa sharrafahu bil ilmi nafi' wa wahaba lahu husnal khatima, yake gabatar da wannan darasi mai matuƙar muhimmanci dangane da rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan littafi na malaminmu Mujaddid, wato Mukhtasar Asiratun Nabawiyya ko Mukhtasaru Siratul Rasul sallallahu alaihi wasallam na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi, Allah ya masa rahama. Zaɓi ya dace da bigiran wurin karantar da wannan karatu, zaɓi ya dace da wannan maudu'i mai albarka na karanta tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaɓi ya dace kuma da littafin da ake karanta wannan. Sannan kuma zaɓi ya dace ga shi malam mai karantarwa. Ba zan, malam, ina neman afuwarka, ba itira'i zan yi ba, amma tsakani da Allah, madallanku da samun dacewa da samun malami murabbi ya zama yana karantar da ku. Sheikh Abdulkadir Ismail malaminmu ne da yawa daga cikin matasa masu da'awa, ba wai malami na kara irin yadda ake wa waɗansu ba. Tsakanina da Allah, sirkan min kalbi, Malam Abdulkadir Ismail malaminmu ne, kusan dukkan matasa masu da'awa ta sunna almajiransa ne a da, har yanzu kuma har gobe insha Allah. Wanda ya damƙa hannun ɗalibtarmu a wurinsa shine malaminmu Sheikh Jafar Mahmud Adam, tun lokacin da ya mana tambihi cewa babu wani da za mu riƙe a matsayin mu ji karatu a wurinsa kuma mu samu daidai da tarbiyya kaman Sheikh Abdulkadir. Ni ban san shi ba sai ta hanyar Malam Jafar. Allah ya gafarta wa abokinsa, amininsa, Malam Jafar Mahmud Adam. Sannan kuma malamai da za ka yi karatu a wurinsu suna da yawa daga cikin malaman sunna waɗanda za ka iya amfana a wurin kowa a cikinsu. To amma kowa da irin baiwar da Allah ya masa. Shi yasa ake so ka zama kana da malamai daban-daban. Wani za ka ƙaru da shi a wajen fasahar zance ne da iya magana. Wani za ka ƙaru da shi a wajen iya mu'amalarsa da mutane da ɗalibai. Wani za ka ƙaru da shi da yawan iliminsa ne, kasancewansa mutafannin, zai taɓa nan ya taɓa can. Wani za ka ƙaru da shi a wani ɓangare ne da ya haɗu a kai, ko ɓangaren hadisi, ko ɓangaren ƙur'ani, ko ɓangaren fiƙihu, ko ɓangare na lugar larabci, ko ɓangare na tarihi. Kowa za ka samu da baiwar da ya fi takassus a cikinta. Wani kuma za ka ƙaru da shi ne a wajen wato wayewarsa ta zamani da yadda zai riƙa maka karatu daidai da zamaninka. Tsakani da Allah, ɗaya daga cikin malamai da suka haɗa dukkan waɗannan ɓangarori Da zaka koyi karatu da tarbiyya a wurinsu kuma kaga ya tafi daidai da zamaninka, yana daga cikin abin da ya sa muka riƙe kuma muke amfana da Sheikh Abdulkadir Ismail. Allah ya masa baiwa ta dukkan waɗannan ɓangarori, walillahi alhamd, wala nuzakki ala Allahi ahada. Malam, muna maka addu'a Allah ya ƙara albarka gare ka da rayuwarka. Wannan tawalu'u naka da sauƙin kai da yasa ka kai, amma kai baka san ka kai ba, amma malam mu mun san ka kai. Allah ya ƙara kai ka. Wallahi yana da abun ƙayatarwa ƙwarai da gaske. Kaga mutum yana da falala amma shi ya sani amma ya ɓoye, shi ba ruwansa, shi bai san shi mai falala ba ne. Kuma muna fata Allah ya sa mu zama masu falala, li'annahu la ya'lamu ulil fadli illa ulul fadl. Idan Allah ya sa kana iya gane masu falala, kai ma kana da falala. Baiwar da wannan baiwa Allah, bawan Allah yake da ita, gaskiya tana da yawa. Don haka ina gaya muku ne akan wallahi ku riƙe wannan karatu da duk inda majalisinsa yake. Shi yasa nake son abokina Dr. Ashiru Adamu, Allah ya masa albarka. Duk inda yake, kowane gari ya je, sai ya samu malamin da zai ɗauka a matsayin role model, kuma ya zama dukkan darussansa ba sa wuce shi. Yana zama a Bauchi da iyalansa, yana aiki a nan Kano. Da ya kamata sai ranar aiki zai riƙa dawowa ranar Monday, amma yake dawowa tun ranar Lahadi saboda karatun malam kar ya rinka wuce shi. In ya je iyalansa samu kwana ɗaya ko biyu kaɗai ya haƙura ya dawo saboda ya samu karatun Lahadi kuma ya samu na yau ranar Laraba. Kaga wanda ya gane falalar malamai kenan. Yana daga cikin wata siffa da Allah yake zaɓen wanda ya ga dama a cikin malamai ya bashi, shine malami ya zama rabbani. Malami rabbani shine wanda zai baka karatu, ya baka hikima, kuma ya koya maka mu'amala. Ba kowane malami ba ne zaka samu wannan auren sa, ko da alaƙar ka da shi kawai ka sha karatu ka tashi ka tafi. In zaka yi mu'amala ta kusa da shi zaka watse ka bar shi. Akwai wanda kuma mu'amala ce kawai zalla ya iya, akwai hali, akwai ɗabi'u, akwai aƙida, akwai akhlaq, amma in ka je wajen karatun sai ka ji karatun kuma akwai rakaka. Akwai kuma wanda duk ya haɗa wannan, amma kuma sai ka samu wani ɓangare na rayuwa sai ka ga cewa yana da kashi a ciki. Malam, wallahi nuhsinu dhanna bik, muna fata Allah ya zama shaidanka sama da shaidan da muke yi maka. Allah maɗaukakin sarki ya ce duk malamai da suke harkar karantarwa su yi ƙoƙarin zama rabbaniyai. Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Malaman tafsiri suka ce rabbani shine wanda ya haɗa abubuwa guda uku. Rabbaniyin bi an takunu ulama, hulama, hukama. Shine ku zama malamai masana, masu haƙuri wajen mu'amala, kuma masu hikima wajen karantarwa. In mutum ya cika wannan shine ya zama malami rabbani. Baka taɓa zama malami rabbani sai kana da garin kayan aikin, sai kana da karatu, sai kana da ilimin da duk wanda ya ji ka ya san da gaske wannan harka da ka shigo kai ba bakon haure ba ne. In kana yin magana ta ilimi, duk abin da ka ɗauka kace za ka yi magana a kai, za a ji cewa da gaske ka san shi kuma ka ba shi haƙƙinsa. To ka kama hanyar zama rabbani kenan. Abu na biyu shine ya zama ka zama halim, kana da haƙuri da juriya akan karantarwa. Ba ruwanka da damuwa da yawan wanda ya saurare ka, to kana da haƙuri kenan. Ba ruwanka da yawan waɗanda suka yabe ka, kana da haƙuri kenan. Ba ruwanka da wato, sannan kana ƙoƙarin duk abin da kai kake karantarwa kuma a rinka ganin shi a tare da kai. Kaga haƙuri ne zai iya sa mutum ya iya wannan. In ba ka ba sai dai ya ba wasu su su karɓa, shi ya zama nasa kawai mai bayarwa ne ana karɓa, amma shi baya amfana da shi. Sannan kuma mutum ya zama hukama, udu ila sabili rabbika bil hikma, ya zama yana da hikima wajen karantarwa, hikima wajen zance, hikima a cikin lafuza da zaɓen kalmar da ta dace, hikima wajen zaɓen lokacin da ya dace, hikima wajen zaɓen suwa ya kamata a gaya musu me. Wannan shine hikima a wajen da'awa. Duk wanda Allah ya bashi wannan ya zama rabbani. To Allah ce walakin kunu rabbaniyin, kuna iya zama haka bima kuntum tuallimuna alkitab, kai kana koyarwa, wa bima kuntum tadrusun, kai kuma kana ci gaba da karatu. Ko ji wannan karatu ka san kullum bincike ne ake recurrent.
Ba karatu ne wanda aka yi tun da aka ajiye, yanzu sai dai a yi ta karantarwa ba. To tsakani da Allah, ina ƙarfafa gwiwar ku, ku ƴan uwana ɗalibai da kuke halartar wannan majalisi da kuma dukkan majalis. Kamar yadda na ce muku kuma, duk inda majalisi na Ahlus Sunna yake, ka je ka saurara, ko na waye ne, ko na waye ne, in dai ana karatu don Allah, ba za ka taɓa zama ka zama ɗan gari a harkar karatu ba sai ka riƙa karatu a ta ko ta ina. To amma kai kuma ka zama kana karatu, ka ɗauki role model. Shi ba iya haɗa role model su zama suna da yawa. Yawanci role model mutum ɗaya ne, sai dai irinsa wanda ya zama wato abin da ka ɗauka kake so ka koyan, wani ma yana da irin shi, sai ka haɗa su. Amma in ba ka ba iya haɗa, wani malamin yana da zuciya da zafi, wani kuma yana da haƙuri da sanyi, sai ka ce duka biyu role models, ba zai yi ba. Sai dai ka zaɓi ɗaya wanda ya dace da ɗabi'arka. Sannan wani yana da karatu mai yawa, wani kuma karatunsa ɗan kaɗan ne, ɗabi'un ne kawai. Ka ɗauke su ka ce duka za su zama, ba za su zama ba. Sai dai duka za ka iya koyon karatu a wurin kowa, amma role model shi kuma guda ɗaya. To tsakani da Allah, yana ɗaya daga cikin abin da za ka iya koya, ni dai kan a fahimta ta, ga duk wanda ya zo wurina, in na ga cewa yana da alama ta son ya haɗu da malamin da zai iya zama kaska a jikinsa, to Malam Abdulkadir yana cikin malaman da nake gani zaka iya makalkale musu, kuma in Allah ya yarda zaka iya samun abin da kake so na ɓangarori da yawa a rayuwa. Idan muna mu'amala da shi, sai ka ɗauka abokinmu ne, kuma haka ma yake kira. Ba zai taɓa wai ka ga yana magana ce ɗalibi na wane, sai dai ce aboki na wane. Su waɗanda ba sani ba sai su ɗauka da gaske ne. Lokacin da muke tare da malam a Malaysia, haka yake. Inda mu muke zama ɗalibai, sai zai zauna, sai jeru. In ana magana dariya, shi ma yi dariya. In ana magana ta wane ne, muna hira ta sharholiya, shi ma ya shiga, saboda ya nuna cewa ku rinka samun sense of belonging, ku rinka ji cewa kuma kuna tare da shi. Wannan yana daga cikin abin da da yawa daga cikin malamai kaɗan kake iya samun irin wannan. Malam, Allah ya ƙara albarka.